Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a haɗa shafi na aljanu wanda suke fama da matsalolin iska, yawan ɓacin rai, yawan firgici, musamman masu tsorata idan suna bacci, ko kuma suna mugayen mafarkai, ko kuma suna ɓacin rai, ko kuma su zo baccin ya gagara, ko kuma suna bacci su ji an daddanne su wanda ake cewa dannau. To ku daure ku yi amfani da wannan haɗi, wanda in Allah ya so ya yarda in dai aka yi amfani da shi, za a samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Idan ana fama da irin namijin dare ko kuma yawan firgici in ana bacci ko surutai, ko kuma mutum ya ji an danne shi, to mutum ya daure ya haɗa wannan sirrin, zai sha mamaki domin zai samu waraka a wannan matsala ɗin. Abubuwa ne wanda za ka yi amfani da su ka dinga shafe jikinka da su. In dai kana shafe jikinka da su, to insha Allahu, ko kuma kina shafe jikinki da su, insha Allahu za ki samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da matsalan aljanu, to abin da ake nema abubuwa ne guda uku, na huɗun kai za ka yi da kanka. Ana neman man zaitun mai kyau, sai a nemi man habbatis sauda mai kyau, sai a nemi jan miski. Waɗannan abubuwan guda uku su ake nema: man zaitun, man habbatis sauda, jan miski. In ka samu jan miski ƙarami, ka samu zaitun kwalba ɗaya, ka samu habbatis sauda kwalba ɗaya, su ne kayan da za a haɗa. Shi miskin ana ɗan samun garwashi, aka samu garwashi. Na'am. Silba abu ne a ciki. Stop. Eh.
Gobe za mu zo mu karɓa da safe.
To idan aka samu jan miski, aka samu man habbatis sauda, aka samu man zaitun, to shi jan miskin idan aka same shi ana kara shi a ɗan gaban wuta. Aka ɗan kara shi a gaban wuta, ba wai wutar da yawa ba, zai ɗan narke da ke na zuwa a daskare zai narke. In ya narke, sai a samu man habbatis sauda a juye shi a man zaitun ɗin, a samu yar babbar kwalba, sai a juya miskin a ciki. Aka juye, sai a jijjiga shi, a gauraya shi. Ana karanta Fatiha kafa 7, ana karanta Suratul Falaq kafa 7, ana karanta Suratul Nas kafa 7, Ayatul Kursiyu kafa 7, sai kuma wasu addu'o'i wanda mutum ya iya yana ganin zai ƙara na kariya na tsari, to insha Allah sai a haɗa su. To in Allah ya so ya yarda, wannan haɗin shi in aka gama haɗa shi, sai mutum yake shafe jikin shi da shi. Ka shafe jikinka gaba ɗaya da shi. In kana shafe jikinka da shi, to insha Allah in dai matsala ne na aljanu ko wani mugun abu, to in Allah ya so ya yarda Allah zai kare ka, Allah zai kiyaye ka. Zaka iya in ka samu habbati saudan ko ƴaƴanta ko garinta, sai kana turare. In mace ce kina turara ɗakin ki, in namiji ne kana turara jikinka, to in Allah ya yarda zaka samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.